Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da dawowa cikin Arewa Expand Python course, inda muke koyon yaren shirye-shiryen kwamfuta, wato Python, cikin harshen Hausa. A yau a cikin lecture na biyar za mu koyi if, else da elif statement, ma'ana conditional statement. Menene conditional statement? If statement. Conditional statement yana ba wa program damar duba wani sharaɗi, idan ya cika ya aiwatar da wani abu, idan bai cika ba ya ɗauki wani mataki na daban. Ma'ana ana amfani da shi domin yanke shawara a cikin programming. Wannan yana da matuƙar amfani idan kana so ka gina intelligent program. Mu fara. Misali, if condition, za ka sa colon, aikin da zai yi idan condition gaskiya ne, za ka sa colon bayan ka rubuta condition ɗin. Very good. Misali na if statement, ka rubuta age equal to 20. If age greater or equal to 18, print kai ba yaro ba ne. Nice. A nan idan age ya fi ko ya yi daidai da 18, program a terminal zai nuna kai ba yaro ba ne. Very good. Misali na else statement, idan condition bai cika ba, za ka iya saka else domin aiwatar da wani abu na daban. Very good. Misali, age equal to 16, if age greater or equal to 18, print kai ba yaro ba ne. Else, print ka yi haƙuri, kai yaro ne. Very nice. Misali na elif statement, idan kana da zaɓuɓɓuka da dama, za ka iya amfani da elif, wato else if. Misali, score equal to 17, if score greater or equal to 19, print grade A. Elif score greater or equal to 18, print grade B. Elif score greater or equal to 17, print grade C. Elif score greater or equal to 60, print grade D. Else, print grade F. Very nice. Indentation, ma'ana note, kaɗan kula da wani abu. Space a ƙarƙashin if, dole ne ka saka space tab a ƙarƙashin if duk lokacin da ka sasa ko else, domin Python ya gane cewa wannan shine aikin da ke cikin condition ɗin. Very, very good. Misali, if true, print yes, zai nuna daidai. Print yes. Idan babu indentation, za a samu kuskure. Very good. So kamar yadda kake gani ɗin nan, mun ƙara ƙirƙirar wani misali domin ka ƙara fahimtar if da else statement. Very good. So ka rubuta variable mai suna age, ka ce equal to int and then open and close parenthesis, a ciki sai ka rubuta input and then sai ka ƙara sa open and close parenthesis, sai ka sa quotation. Bayan ka rubuta quotation, a tsakanin quotation din a nan za ka yi amfani da single quote ko double quote. A tsakanin quotation din sai ka rubuta shekarunka nawa. Very good. Kamar yadda kake gani. So a nan gurin, duk lokacin da ka yi amfani da kalmar input, duk lokacin da ka yi amfani da kalmar input, so abin da ke cikin wannan input din zai zama string. So mu kuma muna so users, kamar users din ya sa integer. So that is why, sabida haka shi yasa muka yi amfani da kalmar int ɗin nan, wannan da kake gani. So wannan kalmar int din za ta yi converting din string into integer. Very good. So za ta yi converting din duk abin da ke cikin wannan input din, ta converting din string into integer. Kamar yadda ne ma bayani ɗin nan, duk abin da in dai ka sa kalmar input, to abin da yake cikin ta wannan string ne. So wannan int din za ta yi converting din string into integer. Very good. So and then sai ka, kamar yadda kake gani ɗin nan, sai muka kirkiri condition if age greater or equal to 18. A nan condition din kamar if age greater or equal to 18, idan shekaru ko kamar idan shekarar ta yi daidai da shekara 18 ko kuma ta yi sama, sai wannan condition din kenan ya aiki, print kai ba yaro ba ne. Kamar yadda kake gani, dole za ka sa indentation a nan gurin. Very good. So else, kamar yadda kake gani, else print ka yi haƙuri, kai yaro ne. A nan gurin misali, if age, idan if age greater or equal to 18, print kai yaro, kai ba yaro ba ne. Else, idan wancan condition din kenan bai faru ba, else za ta kama ita kuma, sai ta printing din ka yi haƙuri, kai yaro ne. Very good. So a nan bari mu printing mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal, ya nuna mana shekarunka nawa, kamar yadda kake gani. And then so bari mu rubuta misali, bari mu rubuta 25. Very good. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya nuna mana Ya nuna mana shekarunka, sai muka sa 25, sai ya rubuta mana kai ba yaro ba ne. Very good. And then bari mu ƙara running ɗin programming ɗinmu mu gani. Very good. So anan kuma bari mu sa 12. Very good, very good. So kamar yadda kake gani, yanzu kuma programming sai ya nuna mana ka yi haƙuri, kai yaro ne. Very good. So a nan gurin kawai abin da ake so ka fahimta da wannan, amfanin if da else statement. A nan gurin if kamar condition ne, mun sa wani condition, if age greater or equal to 18, print kai ba yaro ba ne. Idan wancan condition ɗin bai faru ba, sai ita kuma if ta aiki, print ka yi haƙuri, kai yaro ne. So wannan ƙaramin misali ne, wannan kenan a taƙaice. Very good. So anan ma mun ƙara ƙirƙirar wani ɗan ƙaramin project ne domin ka ƙara fahimta. Project ɗin ya haɗa duk abubuwan da muka yi bayani a ciki, if, elif da kuma else. So domin ka fahimce su duka, mun ƙara ƙirƙirar wannan ɗan ƙaramin project ɗin. Shi wannan project ɗin kamar misali ɗalibai ne sun yi jarabawa, kana so ka ga makin da ka samu a wannan jarabawa. Very good. So a nan kamar yadda kake gani, sai muka ƙirƙiri variable mai suna score, sai muka ce equal to int, sai muka ce open and close parenthesis, sai muka sa kalmar input, and then muka ƙara sa open and close parenthesis, sai muka sa quotation. Kamar yadda ne bayani a ɗan example ɗin da na bayar a baya, za ka sa single quote ko double quote, sai ka shigar da score, sai ka rubuta shigar da score, kamar shigar da maki. Very good. So kamar yadda ne bayani dai a ɗan lecture, a ɗan misalin da na bayar a baya, duk lokacin da ka sa kalmar input, so abin da ke zuwa cikin ta string ne. So idan kana so kai converting ɗin string ya koma integer, kamar rubutu ya koma nambobi, za ka yi amfani da kalmar int. Sannan in kai ka yi amfani da kalmar int kenan, shi kuma int zai converting ɗin string into integer, kamar yadda ne bayani a wannan, wanda akwai lecture da na yi data types, wanda za ka ƙara fahimtar menene integer, wanda duk mun yi bayani a kanta. Very good. So and then sai muka zo muka ƙara ƙirƙirar condition kamar yadda kake gani. Me condition ɗin a nan gurin? Sai muka ce if score greater or equal to 19, sai muka sa colon. Very good. So a nan idan makin ya yi sama da 19, in ya sama daga 19 abin da ya sama, so zaka in kai condition kamar yadda ne bayani, in dai ka rubuta condition dole zaka dan bar indentation, ma'ana space, sai kai print excellence, excellent, ka samu A. Very good. Kamar yadda kake gani, idan wancan condition din bai faru ba, sai elif din nan ita kuma ta ɗauka score, elif score greater or equal to 17. Shi kuma wannan zai yi printing ne daga 17 abin da ya sama. Idan makin daga 70 something ne zuwa 90, to shi kuma zai yi printing din very good, ka samu B, kamar yadda kake gani. Elif again, idan wancan condition din shi ma bai faru ba, elif score greater or equal to 16, ka ƙara sa colon, sai ka ce print good, ka samu C, kamar yadda kake gani. Elif again, idan wancan again shi ma bai faru ba, shi ma score greater or equal to 15, ka ringa sa colon, sai shi kuma zai yi printing din pass, ka samu D, kamar yadda kake gani. Else, shi kuma else yana aiki ne idan duk waɗancan condition ɗin ba su faru ba, duk abubuwan da ke cikin waɗancan condition ɗin ba a same su ba. So daga nan shi kuma condition ɗin else, kamar yadda kake gani, zai ɗauka, shi kuma zai yi printing ɗin fail, ka faɗi jarabawa, kamar yadda kake gani. So kamar yadda ne bayani dai, duk lokacin da kai condition dole kafin ka sa kalmar print ɗinka za ka yi indentation. Very good. So bari mu yi printing ɗin program ɗin mu gani. Very good. So kamar yadda kake gani a terminal ya nuna shigar da score, kamar mu ce shigar da maki. So bari mu sa 90, a ce makin mu 19 ne. Very good. So kamar yadda kake gani, mun sa 19, ya ce mana excellent, ka samu A. Very good. So bari mu ƙara yin running ɗin wani kuma mu gani. Very good. Bari mu ƙara yin running mu sa wani makin daban, let's say misali 76. Very good. So kamar yadda kake gani, da muka yi running shi kuma a terminal sai ya nuna very good, ka samu B, matakin da ka samu. So misali a kaddara sai mu yi running mu sa ƙasa da 50. Let's say misali ka sami 47. Very good. So shi kuma da muka yi running, kaga abin da ya nuna, ya nuna fail, ka faɗi jarabawa. Very good. So wannan a taƙaice Muna so ka ƙara fahimta amfanin if, elif da kuma else. So su condition ne, ana amfani da su wajen yanke hukunci a cikin programming. So wannan suna da matuƙar amfani a ɓangaren programming. Zai yi wuya ka yi Python programming baka samu if ko elif ba, saboda duk wani programming sai ka same su a ciki, saboda su ne kamar ginshiƙin programming ɗin ma za a ce, saboda su ne kamar idan abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, idan abu kaza bai faru ba, abu kaza ya faru, kamar condition ne ko kuma yanke hukunci. Very good. Daga ƙarshe dai, kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku wannan lecture. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora lecture ta gaba. And then ka mana share ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman masu sha'awar fara coding cikin harshen Hausa. See you, sai mun haɗe a lecture ta gaba.